Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillah hamdan kasira. Yara waɗanda suke masu kallace-kallace ya ta'allaka ne ga iyaye. Don an ce al'ummu madarsatul ula. Uwa ita ce makaranta ta farko. Idan uwa ta ta'allaka ga kallace-kallace waɗanda ba su dace ba, to su ma yara za su zamo haka. Duk lokacin da uwa ta kasance ta zauna ba abin da take kallo sai inda ake raye-raye da wasanni, fim-fim na wasa, fim-fim na ga su nan iri-iri na fasikanci, to yaro shi ma zai ta'allaka a haka. Amma idan uwa ta kasance ko uba suka kasance sun zauna ba abin da suke kallo sai tashoshin da za su ƙaru game da addini, to yara ma za su kasance su ma sun ta'allaka a haka. Za ka ga wani yaron ko da ka jawo hankalin shi ya zauna ya saurari abu, idan akwai yarinta sosai a jikin shi to ba zai zauna ba, zai tashi. Amma kai abin da ka ji sai ka jawo ka gaya mashi, ka jawo shi ka gaya mashi abubuwan da ka ji. Wata rana sai ka ga har yana sha'awar ya zauna. In ya ga ka zauna kana kallace-kallacen wuraren da yake masu amfani, to shi ma zai zauna. Misali, ya zo ya iske ana uwa tana kallon inda ake magana kan ko azumi ko kan sallah ko kan duk dai ibadoji da malamai ke ta wa'azi, to da ya zaran ya ga haka zai iya tashi. Amma idan ya saba da ya tashi ɗin nan ta jawo shi ta ce zo ka zauna, ya zo ya zauna, ko da bai mai da hankali ba a TV ɗin nan ko rediyo yau ko gobe, to wata rana sai ya mai da hankali, matuƙa ana jawo hankalin shi. Kuma uwa dama ita ce ke, kamar yadda aka ce al'umma madarasatul ula, uwa ita ce makaranta ta farko, ita za ta gwada musu menene amfanin waɗannan abubuwa, menene rashin amfanin abin da kuke kallo. Ba abin da yaro ke so ya kalla banda ya ga ana boxing ko ya ga ana kokowa ko ya ga ana ƙwallo, to duk suna sha'awar wannan yara. To in ko ka hana su, je ka ba za ka ce wai ka hana su gaba ɗaya ba, a'a, ka hana su wani lokaci, wani lokaci ka ƙyale su su yi, rayuwa ce. Idan kana nuna musu haka ɗin, kana jawo hankalinsu da cewa ga fa abin da yake da muhimmanci, to wata rana za ka ga sun koma game da kallace-kallacen da suke yi na waɗancan munana, sun dawo suna kallon abin da kai kake so ka kalla ko su kalla. Amma idan ba a jawo hankalinsu, to suna nan a yadda suke. Shi yasa aka ce idan uwa ita da take zaune tare da yaro, idan bata damu da ibada ba, to yaron ma bai yin ibada. Za ki ga idan uwa ta damu da ibada, har yaro namiji za ka ga ya ɗauko ko wani ɗan abin ga ya linka, shi ma kamar ya lulluɓe. Don me? Dan ya ga uwar shi na yi. Haka kuma in namiji ne, in yin uban shi na jan shi yana tahiya masallaci da shi, to wata rana shi da kanshi zai tafi masallacin komin ƙanƙantar shi. Amma idan iyaye ba su nuna ma ‘ya'yansu haka, to haka za su tashi. Shikenan sai yaro ya zama abin da ya zama, sannan iyaye su kama koke-koke cewa wannan yaro ya fanɗare, alhali ke kika ɓanɗarar da shi ko kai ka ɓanɗarar da shi akan abin da kake kallo. Talabijin ɗin nan da waya gaskiya suna ɓata mana 'ya'ya. 'Ya'yan ko da suke ɓatawa, iyaye ne suka jawo 'ya'yan su ɓaci, saboda me? Suke kallon tashoshin da ba daidai ba. Yanzu za ka iske almajiri da waya, amma yana can yana kallace-kallace na batsa ko ƙwallo. To idan kuma ya kasance uwai ba zaune take ba, ta bar yaron ga mai reno ko kuma 'yan gida waɗanda ba su damu da abin da ya kamata ba, ko kuma yayyan shi ma ba su da tunanin haka ɗin, to su ma shi ma haka zai tashi da cewa ba zai kula da ya ga abin da ya kamata ba ya gani a cikin talabijin. A waya kuma yana da akwai laihi ka sai ma yaro waya ka bashi, har ka sa mai sim, matuƙar bai kai shekara 18 ba. In ya kai 18 to da sauƙi.
Sai a gwada mashi, a nuna mashi ya dai ɗauko lokacin balaga, ya ma balaga. To a wannan lokacin kuma akwai hitina. A wannan lokacin suke ɗauka abubuwa da yawa. Sun zo a matsayin murahika.
Lale da watan alkhairi, wata mai tarin sirri, watan ibadar Allah, marhaban da watan Ramadan.